Idan ya aje ajiya a wurin wani, fa innahu la wajha da ya munna da ba bukatun ya je kai ya musa gori. Idan ma wani zai gori, ai wanda aka ba ajiya shi kamata ya gori, ba wanda ya ajiya ba. Saboda sai ka zaɓa amintacce za ka ba shi ajiya, musamman abu nafis. Haka ne? To saboda haka nan dan menene dan ka ba da sadakar da Allah zai dawo maka da ita ranar lahira, ko zaka je kana gori? To ai ya zama to shine malam nan yake faɗa, yake cewa kaman wanda ya ba da ajiya ne, to ai ba zai koma yana gori ba. To fa kazalika fi sadaqa, haka al'amarin yake a sadaka. Wa zama nabba alaihi Imam alaihi salam bi qawli thumma lam tamtanna biha ala ahadin li'annaha lak. Kar muna ta li'annaha lak. Ai ma damat sadaqa wadi'atun mahfuzatan lak, ma'ana matuƙar sadaka ta kasance ajiya ce, ta kasance abar kiyayewa ce don kai, bayan na huda wajen harin manduba ba wata fuskar da za a je kuma ana gorantawa kai an yi ta. Zawiya ta dai kenan da za mu gane. A zawiya ta thaniya, zawiya ta biyu da za mu gane zancen Imam, ihbatul manni lis sadaqa, wato gori yana lalata sadaka, gori ya bata sadaka. Wa hadhihi zawiya wa illam yushir laha al-imam bin nass al-madhkur. Wannan zawiya da duk da Imam bai faɗe shi ba a cikin nassin da aka ambata, illa anna al-Qur'an al-karima, sai da al-Qur'an mai girma kada ashara ilaiha, ya yi ishara zuwa gare. Inda ma qala ya allazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya inda al-Qur'an yake cewa ku mu'minai a cikin suratul Baqara nan jin kafin gab da kusan ƙarshen ta 264 mun karanta wannan. Kada ku ɓata, ya ku mu'minai, kada ku ɓata sadakokinku da gori da cutarwa. Wal muradu min al-ibad, abin da ake nufi la tubtilu da ma'anar ihbati, kar ku ɓata ayyukan ku, kama huwa muharrarun fi ilmi al-kalam, kamar yadda yake tabbace cikin ilmin kalam, izalatu ba'd al-a'mal as-sayyi'a li athar al-a'mal as-salihah, yanda wasu munanan ayyuka suke kawar lalata tasirin ayyukan kirki, kamar yadda misali hasada take ɓata mu kyakkyawan aiki, yadda manzo Allah ya faɗa, kamar yadda take ƙona kyakkyawan aiki, kamar yadda a wuta take ƙona kira. To kaga wannan wani sashin mummunan aiki ne ba ta tasirin kyakkyawan aiki. Wa masalan law kana hunaka insanun tiwala umrihi yusalli, misali da a ce akwai wani mutum a tsawon shekarun rayuwarsa yana sallah, wa yasum yana azumi, wa yatasaddaqa yana sadaka, wa yuzakki yana zakka, wa yuhammis yana khumusi. Haka ne? Walakinahu fi nihayat al-mataf, sai dai a ƙarshen lamari, fi nihayat al-inharaf, sai karkace an wilayat amirul mu'minin, sai karkace daga wilayar amirul mu'minin ibn Abi Talib. Wannan sayya'a din da'ida karkacewa ga wilayar amirul mu'minin ta bi jami'a amalin mutaqaddim, za ta bata dukkan ayyukansa da suka gabata. Wa kazalika al, to haka gori yake yi wa sadaka. Walidha warada an amirul mu'minin, da aka yi daga amirul mu'minin alayhi salam ya cewa al-judu min ƙaramin tabi'a ko kuma min ƙaramin tabi'a, wato kyauta yana da karamcin tabi'a. Wal mannu mafsadatun lis-sani'a, gori kuma yana bata kyakkyawan aikin da aka yi. Kada a goranta kyakkyawan aiki. Warada an Imam Sadiq alayhi salam, ya zo daga Imam Sadiq alayhi salam yana cewa in kanat laka yadun inda insanin, in haka kana da hannu ga mutum ka taimaka masa da wannan, wala tufsidha afwan bi kathratil mana alminan wa dhikr la, kada ka bata wannan bi kasratil minan wa dhikr la, da yawan gori da yawan ambata. Walakin tatbi'aha bi afdal minha, a aka bibiye ta da abin da ka kyautata masa, kana da wata falala a kansa da dangane da wani abu, ƙara samun falala gare shi, ƙara kyautata masa maimakon goranta wanda kai na baya. Haka ne? Walakin tatbi'aha bi afdal minha fa inna zalika ajmal bika fi akhlaqika, wannan ya fi kyautatuwa gare ka a dabi'unka, wa awjabu lil thawab fi akhiratika, kuma ya fi tabbatar da ladanka a ranar lahira. Wannan shine mene? Wannan shine abin da muka faɗa dangane da haƙƙi na sadaka, haƙƙin sadaka wanda Imam salamullahi alaihi ya karanta mana a baya da cewa gashi wurin karanta nan.
Mun faɗi cewa shine haƙƙi na 10 a cikin jeri, wato jerin yana da bambanci. Wasu suna faɗin jerin, suna kakkasa gida uku: huququllah, huququn nafs, sannan al-huququl thalath, sannan kuma sai su ɗauki huququl jawarih, sai kuma su sai a jera su gaba ɗaya, sai kuma a ɗauki huququl a'mal wanda muka aika, sai kuma a ɗauki huququn nas, haƙoƙin jama'a. To haƙoƙin jama'a din yana iya rarrabuwa, shine wanda za mu zo yanzu. Wa amma haqqus sadaqati shine haƙƙi na 10 na shi tsarin. Amma tsarin wasu da suka sharhohi kuma su ba irin wannan tsarin suka ba. Wa amma haqqus sadaqati fa an ta'lam, amma haƙƙin sadaka shine ka sani annaha dhukhruka inda rabbika, ka sani ita ajiyar ka ce wurin Ubangijinka, wa tanajin ka ne wurin Ubangijinka, wa wadi'atuka allati la tartabi ila ishadi, kuma ajiyar ka ce wadda baka buƙatar shaidarwa. Fa idza alimta zalika kunta bimastawda'atahu sirran aw thaqa bimastawda'atahu alaniyatan. Idan ka san haka, to zai zamanto a kafi sakankancewa da samun saka da abin da ka ba da ajiyar shi a ɓoye fiye da abin da ka ba da ajiyar shi a ɓoye. Wa kunta jadiran an takuna asrarta ilayhi amran a'lanta. To ya zamanto a kafi cancantan ka ɓoye abin da wani al'amari wanda yake bayyana ne, haka ne, ko kuma ya zamanto bayaninsa akwai, kamar yadda ni muke hange, akwai wani abu da ya faɗi ta hanyar ruwaya, sai ya zamanto ka fi cancanta, ya wannan maganar ta fi zama mustaƙi, ka fi cancantan ka ɓoye al'amarin fiye da bayyana shi. Wannan ya fi kamar zama haka. Wa kana al'amru bainaka wa bainahu fiha sirra, sannan al'amarin ya zama tsakaninka da wanda ka ba sirri ne ala kulli hal, wanda shi ne Allah. To kuma idan ka san ka ba Allah sirri ne a ɓoye, to wanda ka ba ma ya zama to shi ma sirri. To ta wannan fuskar ne zai zama a tafsirin hukunta jadiran an takuna asrarta ilayhi amran alantahu, ya fi kyau ka ɓoye sirrin da ka bai da ya zama to ka bayyana, da ka bayyana wannan sirri din a bi unwan wanda ka ba dole ya sani. To wannan ajiya ce ka ba Allah subhanahu wataala ɓoye. To wannan al'amarin da ka bayyana lokacin da ka ba da sadaka din, to ka ci gaba da ɓoyewa saboda Allah subhanahu wataala ka al'amari ne ya kasance tsakaninka da shi Allah din sirri ne ala kullum. Walam tastazhir bi alaihi fi mastawda, baka kuma bayyana abin da ka ba shi ajiya ba mina shahadar asma, baka nemi ka shaidar da shaidun kunnuwa ba wal basar, ka ce baka buƙata ka ce na ba Allah ku zo ku duba, na ba Allah ku saurara ku, na ba Allah ajiya, kana buƙata? La, baka buƙata. To sadaka ma da zaka yi haka yake so ka yi haka ne. A laka annaka la tasuqu fi ta'diyati wa di'atika ilayhi. A kar ka yi mu'amala kaman wanda baka yadda cewa za a dawo maka da wadiya ba. Kar ka yi mu'amala kaman wanda ke shaidarwa shi da wanda bai samu sika ba, wanda ke da fika da wanda ya ba ajiya ba buƙatar ya shaidar. Thumma lam tamtanna biha ala ahadi, shine wanda muka yi magana akai. Sannan kar ka goranta wa kowa, haka ne, da anna halaka, saboda taka ce. Fa idan taranta biha, idan har kai goranta ta, lam ta'aman an takuna biha misl tajina halaka. Wannan kaga shi bai fassa ba. To ba za ka samu amincewar ka fuskanci tozarci irin wanda fiye ma da wanda ka goranta ba. Ma'ana tozarci shine ka nemi ajiyar ka babu ita, saboda ka bayyana ka yaɗa cewa ka ba da. To idan ka je neman ladan a wurin Allah, zai ce ya ba saboda ya ce la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha, da annabi zalika dalilan ala annaka lam turid nafsaka biha. Saboda wannan yana nuni ya ka cewa baka nufi kanka da wannan al'amari. Walau aradta nafsaka, da ka nufi kanka da wannan biha, da ita sadaka din, lam tamtanna biha ala ahadi, da baka goranta wa kowa ita wannan sadaka. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu ala Muhammadin wa.
Wa ala ahli baiti tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.